قال الملأ الذين استكبروا من قومه، قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Na'am.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الملأ الذين استكبروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 30 ga watan biyu, ga watan huɗu, shekara ta 2021. Bayan Allah suna ta ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Ku taimaka wa marayu, Allah madaukin sarki ya taimake ku. Ku taimaki marayu, Allah ya yi mana bala'o'i da muke ciki. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya kula da 'ya'yanku lokacin da 'ya'yanku za su zama marayu. Ku Ku ci gaba da taimakawa marayu, ku yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. A yau ma ga waɗanda suka kawo gudunmuwa na marayu. Waɗanda suka kawo gudunmuwa a tebur, akwai Asma'u Aliyu Muhammad Fahad, ta aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Akwai PRP Women Multipurpose Cooperative Association, sun yi karo-karo sun haɗa wa marayu gudunmuwa ta naira 8,000. Sai Hajiya Mama ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 2,000. Wata baiwar Allah 2,000, wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar naira 1,000. Sai Hauwa Alhassan ta aiko marayu gudunmuwar naira 1,000. Sai Hajiya Amarya naira 1,000. Sai Hajiya Gamandi naira 1,000. Sai Asma'u unguwar Mu'azu naira 1,000. Sai Rabi'atu Aliyu naira 500. Sai Ibrahim Rabi'u naira 300. Sai Hajiya Asiya naira 200. Jumla naira 28,000. Waɗannan bayin Allah da suka aiko marayu gudunmuwa a nan tebur, Allah ka saka musu da alkhairi. A gudunmuwa da aka bayar a akwati an samu naira 22,845. To kuma sai waɗanda suka aiko da gudunmuwa ta asusun banki. Ya Allah, waɗanda suka sa sadaka a akwati su ma Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Akwai Umar Abba ta akawun na marayu ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Akwai Abubakar Abdullahi ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 100,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka, Allah ka yi dukiyarsu albarka, ka yi zuri'arsu albarka, ka tsare su daga dukkan kowane irin sharri. Ya Allah, ka sa da mu da su mu sha ruwan alkawasara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Wani bawan Allah da ba mu san kowa ba amma Allah ya san shi, ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Muhammad Wakili ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Hadiza Abari ta aiko marayu gudunmuwar naira 30,000. Maryam Abdullahi ta aiko marayu gudunmuwar naira 30,000. Muhammad Shehu Adamu ya aiko marayu gudunmuwar naira 30,000. Khadija Bello ta aiko marayu gudunmuwar naira 30,000. Aminatu A. Abdulrahman ta aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Zayyanu Umar ya aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Aliyu Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar naira 15,000. Hajara Muhammad Kolo ta aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Muhammad ML Jibiya ya aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Sai Saudatu Ahmad Jere ta aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Zulai Ahmad Yari ta aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Ya Allah, dukkan waɗannan bayi da suka ba marayu gudunmuwa, Allah ka saka musu da alkhairi. Kai wa rayuwarsu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka. In suna da iyaye a raye ka musu albarka. Idan sun riga mu, Allah ka lulluɓe kabarinsu da rahama. Mu da su duka Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Akwai Zara Abdullahi Turi ta aiko marayu gudunmuwar naira 10,000. Rabi'atu Abubakar Jalle naira 10,000. Sa'idu Muhammad naira 10,000. Muhammad Usman Musa naira 10,000. Oheme Merilinda naira 10,000 wa marayu. Fatima Nuruddin naira 10,000. Nuratu Abdulsalam naira 10,000. Fatima Abubakar Ali naira 10,000. Ya Allah, dukkan wayannan bayi ka saka musu da alkhairi. Kai wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka. Mu da su ka azurta mu da aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Daga nan akwai Ibrahim Ahmad ya aiko marayu naira 5,000, Khadija Abdulrahman naira 5,000, Haruna Sani naira 5,000, Muhammad Siraji Adamu naira 5,000, Abba Anas naira 5,000, Fatima Abubakar naira 5,000, Nana Asma'u Alkali naira 5,000, Shehu Junaidu naira 5,000, Bashiru Sani naira 5,000, Fatima Ibrahim Zara naira 5,000, Ummul Khair Tijani naira 5,000, Fatima Zanna naira 5,000, Ibrahim Ɗanladi naira 5,000, Asma'u Dahiru Dutse naira 5,000, Umar Adamu naira 5,000, Hafsatu Muhammad naira 5,000, Rakiya Abdu naira 5,000, Isa Hassan Ibrahim naira 5,000, Abdullahi Mai Saje naira 5,000, Hafsat Sani ta aiko marayu naira 5,000. Daga nan akwai Mai Roma Azu ta aiko marayu naira 5,000, Sa'idu Umar Abubakar ya aiko marayu gudunmuwar naira 4,000, Adamu Ahmad naira 4,000, Umar Usama naira 3,000, Sakina Dalhatu Sarki naira 3,000, Hadiza Zanna naira 3,000, Sa'idu Mustapha Abubakar naira 3,000, Falmata Muhammad ita ma ta aiko marayu gudunmuwar naira 3,000. Ya Allah, dukkan wayannan bayi ka musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka. Ya Allah, mu da su ka tsare mu da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara.
Akwai Abdullahi Murtala ya aiko marayu gudunmuwar naira 3,000. Akwai Fatima Muhammad Buba naira 3,000. Jikadawa Enterprise POS naira 3,000. Nafisa Abdul Sarki naira 3,000. Maimuna Umar naira 3,000. Daga nan sai Maimuna Usman ta aiko marayu naira 2,000. Khalid Sani Lawal naira 2,000. Saratu Wakili Hammawa naira 2,000. Zahra'u Ibrahim naira 2,000. Fatima Muhammad Yahaya naira 2,000. Sunusi Yunus naira 2,000. Sani Garba Hamza naira 2,000. Nasir Ahmad Alhassan naira 2,000. Mardiya Muhammad naira 2,000. Suleiman Adam naira 2,000. Fatima Alhaji Yahaya naira 2,000. Sannan akwai Aisha Abdulhamid naira 2,000. Bilkisu Abubakar naira 2,000. Halima Abubakar naira 2,000. Habiba Sabi'u naira 2,000. Adamu Adamu naira 2,000. Daga nan sai Hauwa Usman Isa naira 2,000. Halima Jafar naira 2,000. Balarabe Salisu naira 2,000. Amina Abdullahi naira 2,000. Gambo A Yusuf naira 1,000. Sabitu Ibrahim naira 1,000. Safiya Zubairu naira 1,000. Rima Ado naira 1,000. Sani Muhammad naira 1,000. Rabi'atu Halilu Abdullahi naira 1,000. Salamatu Sani Aliyu naira 1,000. Mashur Raji naira 1,000. Haruna Muhammad Bello naira 1,000. Mardiya Hamisu Gambo naira 1,000. Abdullahi Muawiya naira 1,000. Ga sunan, ga sunan, ga sunan, ga sunan. Ba sai mun kira su duka ba. Ya Allah, da wanda muka kira da wanda ba mu kira ba, ya Allah duka ka gansu ka san su. Allah ka saka musu duka da alkhairi, ka biya musu bukatunsu na alkhairi, kai wa zuri'arsu albarka, kai wa dukiyarsu albarka, ka tsare su daga abin da suke ki, ka hada su da abin da suke so, ka tsare su daga wani sharri duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka da mu da su, Allah ka sa mu maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar Firdaus ranar tashin alkiyama. Gudunmuwar da aka samu ta hanyar banki naira 895,900. Idan aka hada da gudunmuwar da aka samu a tebur da akwati, jimillar kuɗi da aka samu a yau naira 923,900. Allahu akbar. Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya ci gaba da yi wa rayuwarku albarka, ya ci gaba da yi wa dukiyarku albarka, ya tsare muku zuri'arku. Account name Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Banki shine Stanbic IBTC Bank. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah rama, muna cikin suratul Arafi. Gano mana inda muka kwana.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Na'am.
وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Daidai ne. Mun ji wannan.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Mun ji wannan.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Na'am, je mun fassara wannan aya inda muka ce girgizar ƙasa ta same su. Amma muka ce su ma an haɗa musu da tsawa irin ta mala'ika, wanda tsawar mala'ikan ita ta sa ƙasar ta girgiza. Shi ne muka yi karatu a cikin suratu Hud, inda Allah ya gwada mana conversation da aka yi tsakanin Annabi Shu'aibu da mutanensa a wancan lokaci, har yi musu kashedi kada wajen gaba da shi su tsokano hudun fushin Allah. Ƙarshe bala'in da ya samu mutanen Annabi Nuhu, ko wanda ya sa
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح. أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط
To mun ji wannan.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه. إن ربي رحيم ودود.
Mun fassara wannan.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Ku ji irin maganganun da Annabi Shu'aibu ya gaya musu, maganganu na kama hankali. Ƙarshe ce ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba ku koma zuwa ga Ubangijinku. Ubangijin nan da aka ce ku koma zuwa gare shi ku tuba, rahimun mai jin ƙai ne. Inna rabbi rahimun. Ai mun yi sa'a mun samu Ubangiji rahimun mai jin ƙai, mai tausayi, mai rahama, mai jin ƙai. Sannan wadud, mai tsananin soyayya ga bayinsa. Wannan Allah ne aka ce ku tuba zuwa gare shi. Da Allah akwai magana mai daɗi kamar wannan? Kalmar alwadud tana nuna zurfafaffar soyayya wacce ta fi ƙarfin soyayya da ke tsakanin uwa da ɗanta. Yadda Allah yake son bayinsa ya fi yadda uwa take son ɗanta. Shi yasa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an kamo fursunonin yaƙi cikin da wata kiri, ga ta ɗaure ga jaririn ta riƙe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai lura hankalin ku yangan nan yana kan jaririnta. An kama ta a matsayin baiwa ba ma shine damuwarta ba, damuwarta jaririnta baya hannunta. Annabi sarkin tausayi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kwance ta. Aka kwance ta. Yace ku bata jaririnta. Aka mika mashi, ta rungume jaririn, ta bashi nono yana sha. Da ta rintsa ido sai ga hawaye yana zuba daga idanunta, saboda ta samu wani jin daɗi da kwanciyar hankali. Duk balahirar da ake ciki yanzu hankalinta ya kwanta domin jaririnta ya dawo hannunta. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga cewa wannan sen ɗin ya kamata ya amfani da shi a isar da sako, a yi wa'azi. Annabi duk wata dama ta isar da wa'azi sai ya isar da ita. Sai kalli sahabbai ya ce ku kalli yadda wannan baiwar Allah take son ɗanta nan, yanzu za ta iya ɗaukar shi ta wurga wuta? Sahabbai suka ce ya Rasulullah ba zai yi ba. Annabi ya ce saboda me? Suka ce ya Rasulullah ka ga halin da take ciki, amma saboda ƙaunar da take wa jaririn, jaririn da ya dawo hannunta har ta samu natsuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wallahi ƙaunar da Allah yake yi wa bayinsa ta fi ƙaunar da wannan baiwar Allah take wa jaririn nan nata. Shi yasa ka je lahira ka ji Allah ya ce a kai ka wuta, to lamarin ka ya ɓaci da yawa. Allah sarkin ƙauna da tausayi ɗin nan, har ka ji ya ce a ɗauke ka a jefa jahannama, ka daƙuna da yawa, ka jagula lamarin, ka yi daba-daba, ka yi dumu-dumu cikin bala'i, ka yi dumu-dumu a sabo. Idan ba ka jagula da yawa abin ya lalace gaba ɗaya ba, saboda ƙaunar Allah za a ɗan gyaggyara, ko za a ɗan bi ta wutar a ɗan babbake ka ɗan za da ƙarshe za a ɗauka dai a wuce da kai aljanna. Allah sarkin ƙauna ga bayan shi. Ya ce inna rabbi rahimun wadud, mai jin ƙai ne. In aka ce jin ƙai shine tausayi tare da rahama, sannan mai tsananin ƙauna ne ga bayinsa. Ku tuba ku koma zuwa gare shi. To bari ka gane matsalar kafiri. Da suka tashi bashi amsa, ƙalu sai suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, kai ka ji wani kira malam ba ladabi. Ya Shu'aibu, ma nafqahu kaseeran mimma taqulu. Mu ba surutan nan da kake fa mu ba ma fahimta, ba ma fahimtar mafi yawan abin da kake faɗa ɗin nan, ba ma gane me kake nufi. Suka ce wa inna lanaraka fina da'ifa, kuma kai in dan kai kashin kanka ne muna ganin ka mai rauni ne a cikin mu, kai ba kowa ba ne.
In muna so mu yi maganin ka cikin sauƙi za mu yi. Walaula rahaduka, ba dan jama'ar da kake ke tare da kai ba, larajamnaka, da mun jefe ka. Ka ji amfanin ƙungiya? Ka ji amfanin me? Walaula rahaduka, ba domin jama'ar kan nan da ke tare da kai ba, larajamnaka, da jefe ka za mu yi. To amma za mu iya jefe ka ba zai yiwu ba. Saboda me? Jama'ar da ke tare da kai. Wannan shi yake nuna maka kullum mai da'awa yayi da'awa yana cikin jama'a ya fi alkhairi hatta ga karan kansa fiye da mai da'awa yayi da'awa yana wa yana shi kadai. Shine hikimar kafa ƙungiyar Izala. Ga shugabanni, ga 'yan agaji, ga malamai. In za a shirya wa'azi, su waye masu zuwa su shirya filin wa'azi? 'Yan agaji, matasa, dakarun Allah. Ku ce Allahu Akbar. A baya an yi lokacin da lasifika ba a isa a ɗaura ta a jikin gini ba. Dan duk anguwar 'yan bidiya ne, ba wanda za a ɗora masa lasifika a katangar gidansa ko sauran gidansa ko ƙofar gidansa ko bishiya. Dattijo ɗan miƙe tsaye. Ku kalli dattijo nan, an ɗora masa lasifika a kan shi. A fara wa'azi har a ƙare yana ɗauke da lasifika a ka. Abdullahi a kori ɗariƙa. Sunan shi kenan. Ba wanda za a bari zai bari a ɗora masa lasifika. Saboda haka sai dai a samu irin su Abdullahi gashi nan a kore ta. Irin su za a samu wanda ya kalli gabar da lasifika ka, wanda ya kalli yamma. Ashe mu ma da muka zo mun samu tafshi tafshi. An riga an nike mai wahalar mu ma da muka zo. Duk gwagwarmayar da muka gani, kamin mu zo an yi wacce tafi ta zafi. Wannan ya ɗauki lasifika ya tsaya kan kwana can, wannan kan kwana fara wa'azi. Da 'yan bidiya sun taso da jifa kikikif kikikif, dama sai ka kama wayan lasifikan ka tsinke, dama tana ka sai ka sha kwana da gudu. Aƙalla lasifika ta tsira ko bata tsira ba? Lasifika ta tsira. Eh, ga su Sani Mani. Kun san nan Kaduna ne gidan gwagwarmaya. To amma da yake ƙungiya ce, jami'an tsaro su ce a turo shugabannin, sai a tura shugabannin su je a ci gaba da ɗauki ba daɗi. Masu wa'azi fa su ci gaba da wa'azi. Haka aka yi ta yi. Har yau aka niƙe ƙasar. Yau ba inda ba za ka iya hura lasifika ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba. Ko ina za ka iya cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ko ina za ka iya bauta wa Allah. Wannan shine albarkar da ke ciki. Ba zan manta ba, su ma Rabu Daura an je wa'azi, ‘yan bidiya suka tada rikici. Yaya? Ba zai yiwu ba. Saboda me? Shehu wani za su zaga. Aka ce to ku me yasa za ku zage shi? Suka ce wallahi ba wanda za mu zaga, wa'azi kawai za mu yi. Ƙarya suke yi, bakinsu ya saba zagin waliyai. Shehu wani za ku aka buga, aka buga. To ɗan sandan ba musulmi ba ne. Ɗan sandan ya ce terrible. Su sun ce za ku zage shi, ku kun ce ba za ku zage shi ba. Wannan matsalar mai sauƙi ne. A je a kira shi. Let him come forward and defend himself. Sai mara Rabu Daura ce ranka daɗe, ba faɗan Najeriya ba ne. Ya fara cewa ranka daɗe, ai ya mutu. Ya ce what? Ya mutu? Dead? Aka ce really dead? Aka ce ƙwarai. Ya ce oh God, terrible. To ba matsala, a je a kira 'ya'yansa. Sai aka ce masa ai ba ɗan Najeriya ba ne. Ya ce what? Ya ce duk wahalar da ake faɗi da ba ɗan Najeriya ba ne. Ya ce look, don't waste my time. I am here to protect the constitution of the Federal Republic of Nigeria and the citizens of. Daga nan sai aka je aka ci gaba da wa'azi.
Shi yasa kullum muke kiran ƴan uwa masu da'awa, ku rinka haɗa kai da sauran ƴan uwa abokan da'awa. Ku rinka zuwa ana haɗa kai ana ci gaba da da'awa. Alherin da zaka iya yi haɗawa idan kana da ƙungiya, Allah kaɗai san iya alheri, saboda akwai structure, akwai platform. Yanzu a ƙungiyar Izala masallatan Juma'a kawai mun yi rijistar sama da masallacin Juma'a 4,000 wanda an riga an yi rijista. Daga lokacin da aka rijista zuwa yanzu, na san in Allah ya da in za a yi updating, an samu ƙarin masallatan Juma'a da za su kai sama da 1,000. Don wannan tsohon record nake gaya muku, under program namu na Manara. Wayannan masallatai sai da muka yi aiki muka ɗora su akan platform na ƙungiya. Daga ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa zai iya yin magana da limamin kowane masallaci daga inda masallacin yake. Kowane masallaci da limamin da na'ibi da shugaban kwamitin masallaci da 'yan kwamiti da ladan da deputy ladan, duk sai da muka ɗauki sunayensu aka cika a form. Ko ba kawo muku nan ba? Ko ina an kawo an cika. Muka tara gaba ɗaya muka sa a saba record na masallatan Juma'a. Masallatan kam salawat tun a wancan lokacin an yi record ɗin masallaci sama da 8,000. To bar wannan. Wannan masallatan Juma'a sama da 4,000. In yau muna buƙatar a yi kuɗu ba iri ɗaya, shugaban majalisar malamai wanda shine daraktan masallatai na Juma'a, daga ofishin shi za a rubuta kuɗuba guda ɗaya a turawa ofishin social media na kowace jiha a Najeriya. Ofishin social media su yi printing masallatan nan duka, kowane masallaci a bashi kofi. Rana ɗaya muna so a yi kuɗuba guda ɗaya, duk dubban masallatan nan a Najeriya kuɗuba ƙwara ɗaya za a tashi da ita a Najeriya gaba ɗayanta. Idan kai kaɗai ne za ka iya wannan, ya za ka iya ba da saƙo a yau masallacin Juma'a 4,000 ya sanar da saƙon? Sai me? Sai ƙungiya. Ita kaɗai za ta yi wannan. Yanzu program da muke yi na da'awa committee na ƙarshe da aka yi shine za mu shiga Ramadan, wanda muka yi a jihar Plateau shine last. Daga an sha ruwa next jihar Adamawa ce in Allah ya yarda. Team na maluma za a ɗiba sama da malami 50 da alarammomi da jami'an social media mu dirka jiha. Da aka dirka jihar Plateau, kowane local government cikin local government na jihar Plateau sai da aka tara bataliya ta malamai su je garin. Ana so local government din kowane lungu da saƙo a local government din sai su isar da saƙon Allah. A yi wa mata wa'azi, a yi wa'azi bayan sallar asuba a masallatai, a rarraba su zuwa ƙauyuka, a yi tsakanin magariba da isha, a kai wa sarki ziyara a masa wa'azi. In akwai gidan kurkuku a je a musu wa'azi, in akwai asibiti a ziyarta a musu addu'o'i a musu wa'azi, sannan a tara mutanen local government din a musu wa'azi. Duk local government kwana 3 ake yi. Kwana ta ƙarshe kuma duk local government din za a zo a taru a headquarter. Mun taru a babban masallacin Juma'a na ƙofar gidan marigayi Dr. Alhassan Said Adam Jos. An cika, za ka ɗauka duniya za ta tashi wa'azin ƙasa ne, kuma duka mutanen jihar Plateau ne, sai baƙin maluman da suka zo. A cikin wannan kwana 3 za a yi wa'azi sama da wa'azi 80 a cikin jihar, sama da program 80. Akwai waɗanda suka ce a local government ɗin da suka je sun yi program 16. Local government 17, idan ɗaya sun yi program 16, program nawa aka yi? Idan mutum ɗaya ne zai iya. Waɗannan doktoci da aka tara, doktoci kawai da katira a cikin tawagar sun fi 10. Ba magana masu masters ake yi ko masu digiri ɗaya ba. Ga mahaddatan Alƙur'ani, ga gangaren gangaren. Idan da kuɗi za ka biya su, nawa za ka iya biyan su? Amma tun da ƙungiya ce da suka yi mubaya, ta ce su taso a zo a yi aikin Allah.
Kowa ya ba da rayuwarsa fi sabilillah. Jihar a cikin kwana 3 an karaɗe ta, an yi wa bid'a fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa. In ba ƙungiya ba ya za a yi wannan? Wa'azin ƙasa da ake yi ana haɗawa yanzu da medical outreach. Medical outreach. Team ne na likitoci sun ba da kansu fi sabilillah. Transport da abincin da za su ci da kayan magunguna shi kadai ƙungiya za su ta saya, saboda su ma 'yan ƙungiyar ce sun zo yi wa ƙungiyar su aiki. Sanda muka je za a yi wa'azin ƙasa a jihar Kebbi, an yi shiri na mutum 500 za a musu jinya. Masu matsalar ido ko tiyata ne za a maka tiyatar ido, yanar ido a wannan wurin. Likitoci ne. Ƙarshe mutum 2,000 suka fito. Mun yi shirin mutum nawa? Mutum 500. Gwamnatin jihar Kebbi, Allah ka saka mata da alkhairi. Muka ce iya mutum 500 ɗin kaɗai za mu iya yi wa. Ta ce ba matsala, ku yi wa mutum 500 ɗin. Sauran 1,500 ɗin Allah ba zai haramta muku ladarsa ba, mun ɗauki nauyi za mu ƙarasa su gaba ɗaya. Idan ni kaɗai ne ya zan iya yin wannan? Ni likita ne? Sheikh Balalau likita ne? Alarama likita ne? Yanzu zaka ba in ya ɗauko wuƙa ce zo in ma tiyata ido, zaka yadda? Alarama ya ɗauko wuƙa sai dai wa mangoro da lemu tiyata. To yanzu kenan yana da buƙatar likita wanda zai wakilce shi. Shi ne amfanin ƙungiya, kowa akwai. Akwai ɗan kasuwa ya kawo kuɗin shi. Akwai ma'aikacin gwamnati ya yi amfani da influence nashi. Akwai likita ya ba da ƙwarewarsa. Akwai injiniya ya ba da ƙwarewarsa. Akwai matashi da ƙarfin tsiya kawai yake ji bai da sisi. Ana da buƙatar ƙarfin ko ba da shi? Akwai dattawa da suka ga jiya suka ga yau, suka san strategy na da'awa, irin su Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, ga su Sani Mani a nan gurin, ga su nan, su kuma tsohuwar ƙwaƙwalwa mai tsohuwar basira, su kuma su kawo technicalities, su ce a shekara ta kaza da kaza muna tare da malam an samu matsala kaza da kaza, ga hanyar da aka bi aka warware ta. Sun kawo tasu hikimar ko su kawo ba? Alaramma ya ta ruwan aya, sai aka abin da ya ture buzu naɗi. Mu kuma muna nan mai ƙarin bayani. Wani farfeso ne ya ba da gudunmawa a fil ɗin shi. Wani shugaban jami'a ne, muna neman ya za a ɗauki yara a makarantu, mu ce to kai aikinka ya zo, taimaka ta nan. Wani kaza ne, taimaka ta nan. Wani kaza ne, taimaka ta nan. Kai ma eh tare nan, tare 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 tare. Sai wannan shine alherin ƙungiya ta addini. Allah ta'ala ya samu dace. Wani zai ce ya halatta, ya halatta. Da bai halatta ba da ba za mu yi ba. Da bai halatta ba da bai ba za mu yi ba. Amma dole ne sai na shigo ba, dole ne sai ka shigo ba. Kana iya yin sunna har ka mutu baka kira kanka dan izala ba, kuma kana nan Ahlus sunna har a wajen Allah. Ba abin da zai rage maka ladar aikinka. Sai dai zaka rasa romo da yawa, zaka rasa tagomashi da yawa. Akwai alheri da yawa da romo na lada da zaka rasa. Al-mu'minu allazi yukhalidu an-nas wa yasbiru ala azahum khairun min allazi la yukhalidu an-nas wa la yasbiru ala azahum. Muminin da zai shiga cikin ƴan uwansa masu imani a aiki tare, ya cuɗanya da mutane, su cutar da shi, ya haƙuri da cutarwar, ya fi alheri a wajen Allah fiye da muminin da shi bai so a matsa masa lamba ko a cutar da shi, ya koma gefe, ya ƙi ya shiga cikin mutane a yi tare, balle ya haƙuri da cutarwarsa. Allah ya ce wannan na farkon ya fi alheri fiye da wannan na biyu. Amma dukkan su muminai ne. Dukkan su mai annabi ya kira su? Muminai ya kira su, dukkan su muminai ne. Amma wanda ya fi alheri, wanda ya shiga cikin jama'a ya gwagwarmaya da shi. Kuma da'awa cikin jama'a za ta rage maka girman kai. Za ta rage maka? Sai a ɗora ka kan mimbari kai wa'azi, ka sauko a ce almajirin ka ya hau. Haka ake ko ba haka ake ba? Wannan zai sassauto da kai. Kuma dole ka zauna ka saurari wa'azinsa. To in kai kadai ne fa, almajiranka suna tsoron haɗa ido da kai ma.
Dama da an zo kai kaɗai ne ka ce to shikenan na gama shiryawa, sai a ci gaba. Kana gama a rufe taro da addu'a a tashi. Sannan idan kana cikin jama'a, in kai kuskure yafi ƙarfin, yafi sauƙin amma gyara fiye da in kana kai kaɗai. Duk malamin da yake shi kaɗai zai daɗe yana kuskure a rasa yadda za a gyara shi, saboda kowa almajirinsa ne a majalisin. To waye sai ya tashi ya ce ba daidai kai ba? Akwai? To amma idan cikin jama'a kake ba, kai ma shugabantar ka ake. Da kai ba daidai ba, za a zauna da kai a ce kaza da kai ba daidai ba ne, kuma dole ka karɓi kuskuren ka. In ka ƙara a gyara maka, in ka ƙara a ƙara gyara maka, in ka ce ba za ka karɓa ba a gyara ka. Dole ka karɓi gyara. Kullum alheri ne iri-iri da yawa da kai kanka zai amfane ka, ya baka tarbiyya idan kana tare da jama'a fiye da in kana me? Fiye da in kana kai kadai. Shi yasa muke ta ƙara ƙarfafa wa matasa gwiwa da kuka je kuka yi karatu kuka samo ilimi mai zurfi, ku shigo a ci gaba da gwagwarmayar da'awa tare da ku. Aikin yana nan ya mana yawa, kuɗin ma in kun zo har da kuɗin duk ya mana yawa, muna neman ƙarin waɗanda za su zo su taimaka mana. Kowa ya zo aikin ya yi yawa. Kashe bidi'a kamar kashe baƙin maciji ne, sai da taron dangi. To balle yanzu ƙungiya ta yi faɗi ta girma, abubuwa suna nan iri-iri, aikace-aikace ne suna nan. Duk ilimin da ka karanto akwai inda za ka iya ba da gudunmuwa a ciki. Kun ga annabi ne na Allah fa, da Allah na iya sauko mala'iku su kare shi, amma mutanen ke cewa walaula rahaduka, ba dan jama'ar ka ba, la rajamnaka, da mun jefe ka. Ni na san akwai malaman sunna da ana kallo gani nan dole bari na. Eh. An gane karatun? Suka ce masa wa ma anta alaina bi aziz. Ai kai ba gagara ba kai ba. In muna so kai mai rauni ne, in muna so mai maganin ka za mu iya yi. Allah ka kara tsara annabawanka da da'awar annabawanka. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Qala sai ya ce arahadi ya azu alaikum. Yanzu ku da kuke cewa ba domin jama'a ta ba, yanzu jama'a ta ita ce tafi girma a cikin zuciyarku min Allah fiye da Allah. Ba ku raga min dan Allah ba, amma za ku raga min domin jama'a ta. Kai, wato Annabi Shu'aibu ya iya jawabi. Yace arahadi a'azzu alaikum, yanzu jama'a ta su suka fi girma a wajen ku min Allah fiye da Allah. Wattakasumuhu wara'akum zihiriya. Allah da shi ya kamata ku fi jin tsoronsa, ku fi ganin girmansa da matsayinsa da darajarsa, amma sai zama da shi kuka riƙe ta bayan baya. Sai ce inna rabbi, lalle Ubangiji na bi ma ta'maluna muhit, ya kewaye da iliminsa dangane da abin da kuke aikatawa. Iliminsa ya kewaye abin da kuke aikatawa gaba ɗaya, in ji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
Ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, imalu ala makanatikum. Ni dai na riga na game muku wa'azi. Yanzu abin da zan ce muku, ku ci gaba da yin aiki a bisa halinku. Inni amil, ni ma zan ci gaba da aiki a bisa halina. Ku tafi akan abin halin da kuka samu kanku a ciki, ni ma zan tafi akan nawa, in ji Annabi Shu'aib. Ya ce amma sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san man ya'tihi azabun, wane ne azaba za ta zo mashi, yukuzihi, ta kaskantar da shi, wa man huwa kazib, kuma wane ne makaryaci. Ni da ku nan gaba za ku san wane ne. Sai ya ce musu me? Ya ce wartaqibu, Ba kullum aikin ku jiran yaushe da sa ido yaushe musiba za ta same ni ba. To ku ci gaba. Inni ma'akum raqib. Ni ma ina tare da ku, ina sa ido. Za mu ga ni da ku wa Allah zai halakar daga ƙarshe. To me ya faru a wannan lokaci, Allah rama?
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Allah madaukin sarki ya ce walamma jaa amruna, yayin da lamarin mu ya zo na halakar da wayannan mutane, sun ki su bi Allah, yanzu Allah ya fusata zai halakar da su. Allah ya ce najjayna shu'aiban, sai muka tsayar da Annabi Shu'aibu, wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, da waɗanda suka yi imani da shi wato da rahama daga wajenmu. Sai Allah ya ce wa akazatil ladzina zalamu as-sayha, sai ƙara as-sayha. Mun ce as-sayha shine ƙara ta mala'ika, sai ta kama su a wannan lokaci. Allah ya ce fa asbahu fi diyarihim jasimin, sai ga sun waye gari a dudurkushe, a gurfane, ai mayyitina, suna matattu gawawwaki, fi diyarihim, a cikin gidajensu. Kun ga a nan sai aka ce wa akazatil ladzina zalamu as-sayha, amma a can cikin suratul Araf sai aka ce fa akazarhumur rajafatu, sai ar-rajafatu ta kama su. Kenan su da abu biyu aka halakar da su: an halakar da su da girgizar ƙasa, sannan an halakar da su da me? Da tsawa. Ga girgizar ƙasa da tsawa, ita aka hada aka burkushe su gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. To mu dawo cikin suratul Araf, sai me ya faru?
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Na'am.
وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Akwai saura.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Mun ji wannan, alarama.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
To yanzu ka zo.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ce allazina kazzabu shu'aiban. Waɗannan da suka karyata Annabi Shu'aibu, bayan an wayi gari an halakar da su gaba ɗaya, sai ga suka allame ga naufiha. Allah ya ce kaman ba su taɓa rayuwa a cikin garin ba. Allah ya gama da su. Kai ka ɗauka ba su taɓa zama a cikin garin ba. Allah ya darkake su gaba ɗaya. Allah ya ce allazina kazzabu shu'aiban. Waɗannan da suka ƙaryata Annabi Shu'aib, Allah ya ce kanu humul khasirin. Ƙarshe suka kasance su ne taɓaɓɓu, in ji Allah. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Annabi Shu'aibu sai yake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalati rabbi. Annabi Salihu ya ce laqad ablagtukum risalata rabbi. Shi kuma ya ce laqad ablagtukum risalati rabbi. Haƙiƙa dukkan saƙonnin da Ubangiji na ya umarce ni da in isa muku da shi, na isa muku da shi. Yace wa nasahatu lakum, kuma na muku nasiha. Kenan yanzu mun sake jin kalmar nasiha a wajen wa? A wajen annabin Allah, shine Annabi Shu'aibu. Ashe kun ji annabawan Allah sun yi amfani da wannan kalmar tun kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce mana addinu an-nasiha. Daga nan za ka gane hikima irin ta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da na muku nasiha ba ku yi aiki da ita ba, gashi Allah ya fusata ya halakar da ku. Yace fa kaifa asa, ta ya zan yi bakin ciki ala qaumin kafirina, dan Allah ya halakar da mutanen da suka kafirce masa, me zai bata min rai? Me wace matsala yake da ita? Ya faɗi gaskiya ko ya faɗi gaskiya ba? Wanda ya kafirce wa Allah, ya butulce wa Allah, Allah ya halakar da shi. To wani bakin ciki annabin Allah zai yi domin Allah ya halakar da maƙiyin Allah? Abin da yake so ya ga musu, halakar da su da Allah ya yi bai da bakin ciki a ciki, saboda Allah ya musu abin da suka cancanta. Allah ka gafarta mana. Na'am.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Allah ya ce ba mu aiko a cikin wata alƙarya wani manzo ko wani annabi ba, illa akhadna ahlaha bil ba'sa, face sai mun kama mutanen alƙaryar bil ba'sa da ba'sa, wa darra da darra. A nan gurin Allah ya haɗa kalmar alba'asa da darra, wanda dukkansu suna ba da ma'anar ciwo. Kalmar ba'asa tana ba da ma'anar ciwo, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a da yake wa mara lafiya, Allahumma rabban nas, ciki yake cewa azhibil ba's, kenan Allah ya tafiyar da me? Ya tafiyar da wannan ciwo. Haka darra, daga abdur, ɗaya daga cikin annabawan Allah, Allah ya ce wa ayyuba iznada rabbahu.
Wa ayyuba iznada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin.
Annabi Ayyub lokacin da ya fama da rashin lafiya sai ya kira ubangijinsa, sai yake cewa anni masani yadur, lalle ya Allah ni adurru ya shafe ni. Menene abin da ya shafe shi? Ciwo, rashin lafiya. Kenan da ba a sa da barra duk yana ɗaukan rashin lafiya. To amma me yasa nan gurin Allah ya haɗa wayannan kalmomin guda biyu duka a cikin aya ɗaya? Sai malamai suka ce albasa yana maganan ciwo amma wanda dukiya ya samu. Abin nan albasa ciwo wanda gangan jikinsu ya samu, ba dukiyarsu ba, gangan jikinsu ya samu, shine rashin lafiya. Eh? Corona ita ce wacce ta tafi kwanan nan ko? Allah ka ƙara korata, Allah ka ƙara korata. Dama an ce daga can ta fito ko? To Allah sake korata. Abdarra malamai suka ce a cikin ayar yana maganan ciwo amma wanda dukiya ya samu. Kenan ba mu taɓa turo wata al'umma annabi zuwa ga wata al'umma ba face sai mun haɗa al'ummar da matsaloli guda biyu. Mu yaɗa cututtuka da za su kama gangan jikinsu, mu jarrabe su da wannan, mu kuma jarrabe su da karayar tattalin arziki. Me yasa muka yi wannan? Allah ya ce la'allahum yadarra'un, ay la'allahum yatadarra'un, sai aka yi digami la'allahum yadarra'un. Allah ya ce saboda su dawo su kankan da kai su yi wa Allah tawali'u. Abin da yasa muka yi haka kenan. Kenan idan al'umma Allah ya jarrabe ta da ciwuka na rashin lafiya da karayar tattalin arziki, me ake so al'ummar ta yi? Ta yi tawali'u, ta koma zuwa ga Allah. Da Allah bari tambaye ku, wayannan abubuwan guda biyu Najeriya na fama da su ko ba ta fama da su? Najeriya tana fama da cututtuka ko ba ta fama da su? Suna nan iri-iri, Allah kaɗai ya san iyakarsu. In kana zagaye asibitoci sai ka ɗauka ba mai lafiya. In ka shiga kasuwa sai ka ɗauka kowa lafiyarsa kalau. Shi yasa samu lokaci ka rinka zuwa asibiti, kai ziyara. A nuna ma mutum a ce kwana uku bai bacci ba, kwana yake yana ƙara. Wannan zai sa ka gane lafiyar da Allah ya baka, ƙara gode masa. Ka gane wannan lafiyar ni'ima ce da Allah zai karɓe ta da ka sha mamaki. Kare tattalin arziki, Najeriya na fama da shi ko ba ta fama da shi? Eh? Tana fama da shi.
Allah ya ce to duk lokacin da ya turo wannan ga ƙasa, yayi ne la'allahum, domin su kankan da kai, su yi tawali, su koma zuwa ga Allah. Allah yana so ya ga za mu koma zuwa gare shi ko ba za mu koma zuwa gare shi ba. Allah ka ba mu ikon koma zuwa gare ka. Idan suka koma zuwa gare shi, sai ya yaye musu musifa da bala'in da suke ciki. Ya Allah, ka yaye mana bala'in da Najeriya ke fama da shi. Cututtuka Allah ka yaye. Matsalolin tattalin arziki Allah ka yaye. Matsalolin tsaro da ba abin da ya addabi wannan ƙasa kamar shi. Allah ba mai iya kau da wannan matsalar sai kai. Ya Allah, ka kawo mana agaji. Ya Allah, ba mu da kowa sai kai Allah. Allah ka kawo mana agaji, ka kuɓutar da Najeriya daga halin da take ciki. Mu yi amfani da wannan wata na Ramadan, ga kwana 10 na ƙarshen Ramadan da suka fi kowane kwanaki falala, mu tashi tsaye mu yi ta addu'a, muna ƙanƙan da kai, muna kuka, muna faɗa wa Allah, ya Allah ba mai iyawa, ya Allah ba mai iya yin wannan sai kai ya Allah. Gwamnatin tarayya ba ta iyawa, gwamnatin jihohi ba su iyawa, sanatoci ba su iyawa, 'yan majalisu ba su iyawa, ciyamomin local government ba su iyawa, sarakuna ba su iyawa, 'yan kasuwa ba su iyawa, malamai ba su iyawa, jahilai ba su iyawa, kowa bai iyawa sai Allah, kai kadai zaka iya. In kuma akwai wanda yake ji zai iya, daga hannu mu gani. Amma mun yadda Allah zai iya ko ba zai iya ba? Kun yadda Allah yana iya yaya matsalolin Najeriya ko ba ku yadda ba? Ni dai wallahi na yadda Allah zai iya. Duk wanda ya yadda ya ce Allahu Akbar. Mu tashi da daddare mu rinka sallah, mu yi wa Allah kuka. Kowa ya duba ya ga laifin me yayi wa Allah. Ta ina ya jangwalo, ta ina ya zunguro. Kowa mu lallashi Allah. Allah zai ji tausayi mu ya ansa mana. In na ce kowa, da shugabanninmu da mu gaba ɗaya. Shugabanni, ku tashi da daddare ku yi wa Allah kuka, ku yi mai sujada, ku roƙe shi gafarar zunubanku, ku roƙe shi ku ce ya Allah ka yaye wa al'ummar ƙasarmu bala'in da take ciki. Sarakuna, ku tashi da tsakar dare, ba lokacin bacci ba ne. A tashi a tsaya gaban Allah, ba kowa kusa, daga ku sai Allah. Ku yi wa Allah kuka. Allah ya ga mai martaba ya fashe da kuka da tsakar dare yana roƙon Allah ya kawo Najeriya sauƙi. Masu hali da kuke cewa za ku tsallaka ƙasa in ta ɓaci, za ku gudu wuri kaza in ta ɓaci. Wallahi in Allah ya ga dama gudu ma sai ya gagara. Da corona virus ta faɗo, gudu ya gagara ko bai gagara ba? Dole ina aka dawo aka zauna gida Najeriya. Ashe ba inda muke da ta sai Najeriya. Da arzikinka da wadatarka da dukiyarka, ka fi ƙarfin komai na rayuwa. Allah ya ganka ka sanya goshi a ƙasa kana kuka, kana roƙon Allah ya yaye wa Najeriya bala'in da take ciki. Matan mu su yi, ƴaƴan mu su yi, mu ma mu yi. Alalamomi ai ta karanta Qur'ani, ai ta zuba tilawa, ana yi wa Allah kuka, ana ya Allah ka cece mu, ka yaye bala'in da Najeriya take fama da shi. Wallahi za ku sha mamaki, Allah zai ansa mana. Sannan a rinka taimakon masu rauni. Allah ya ga muna jin tausayin masu rauni waɗanda ba sa da shi. Akwai wanda zai tashi bai da abin da zai yi suhur. Ƙarya nake, akwai ko babu? Akwai waɗanda abin da za su yi buɗe baki ba su da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wanda matarsa na fama da ciwo wanda da naira 15,000 za a iya warkar da ita. Akwai waɗanda an kori 'ya'yansu da makaranta saboda ba su iya biya. Akwai waɗanda saurayi yana son ya yi aure, ga yarinyar na son a yi auren, auren ya gagara saboda talauci da babu. Ya ku bayin Allah, mu ji tausayin juna.
Kowa ya duba ya ga wane ne ƙasa da shi da zai iya taimakon shi, ya taimake shi. Makwabci ya taimaki makwabci. Liman, in ka gurguro ka ɗan ƴan maladan, kar ka murkushe ka shiru kai kadai. Ana gafarta malam, in ka samo a ɗan ƴan almajirai. Kar kai bismillah cinye du ka murkushe a ƴan almajirai. Allah ya gani. ‘Yan kasuwa ku taimaki na ƙasa, Allah ya gani. Sarakuna a taimaki al'umma. Gwamnoni a cire kuɗi a taimaki al'umma. Sanatoci, yanzu ba lokacin constituency project ba ne. Sanatoci da 'yan majalisa, babban constituency project a Najeriya wallahi shine a sayo shinkafa a raba wa talakawa, masara, gero, wake, siga, dankali, doya, tattasai. Sanatoci kowa ya koma constituency ya je ya taimako. Akwai wani ɗan majalisa, Allah ya saka masa da alkhairi. A Ramadan ɗin da na ga ya koma constituency na shi, ya sa a tara masa mutane nawa, adadin mutanen da yawa, ban riƙe adadin ba, amma na karanta a social media. Kuɗi ya saka a envelope, kowa ya zo a baka, a ce gashi, in masara ce baka da ita je ka saya, in ba shinkafa je ka saya, ɗanka bai da lafiya je saya mishi magani. Babu package, kowa a je a taimaki iyali, a taimaki al'umma. Bayin Allah suna ta murna, suna farin ciki. Ku taimaki bayin Allah, mu yi addu'a, Allah sai ya yaye mana dukkan bala'i da musifa da muke ciki. Shi yasa Allah ya ce mun yi wannan ne la'allahum yadarra'un. Mun jarrabi alƙarya ne da karayar tattalin arziki da cututtuka iri daban-daban don su dawo su kankan da kai. Kuma wallahi mun gani zamanin corona, abin da masu hasashe suka yi hasashe shine corona a Najeriya bata kashe mutum da yawa ba, ta kashe mutum miliyan 3, amma tana iya kashe mutum miliyan 6. Wannan shine hasashen likitoci da turawa. Jihar Kaduna nan, hasashen da aka yi ba a mutu ba mutum 50,000 za su mutu, irin yadda aka ga ta yi kisan wulakanci a ƙasashen Turai. Dala ba mutum 50,000 ba, nawa ne 10% na 50,000? 5,000. Mutum 5,000 yanzu suka mutu a Kaduna, wace makabarta ce za mu kai gawa 5,000 yanzu a Kaduna nan ta iya ɗaukar su? Kenan makabartun da za a binne sun ma babu, sai an nema. Amma da aka koma zuwa ga Allah, aka yi ta addu'a, aka yi ta sadaka, haka ne ko ba haka ba ne? Gwamnatin tarayya da kanta ta ce a buɗe baitul mali, a ɗebi dukiya, a sai tireloli na kayan abinci, shinkafa, siga, indomi, waye, ai ta kaiwa jihohi ana rabawa. Masu arziki suka cire aka saya ana rabawa. Masu murƙushewa na murƙushewa. Ko babu? Amma dai akwai waɗanda aka raba da yawa a Najeriya. Talakawa aka yi ta yi. Wallahi ba zan manta ba, shugaba Bala Lau a Ramadan ɗin bara, a hawan halin da ake ciki, ya ce ƙungiya ma sai ta yi welfare saboda tallafin halin da ake ciki. Ba jihar da ba aika da gudunmuwa da taimako ba. 'Yan kasuwa manya da ƙanana suka yi ta yi. Allah ya karya corona ko bai karya ta ba? Wani bawan Allah ya ce Allah ya mata murus. Allah ka ƙara mata murus. Allah ya gwada mana zai iya ko bai gwada mana ba? To wallahi yanzu ma wannan kidnapping da bala'o'in da ake cikin nan, in za mu koma zuwa ga Allah, Allah zai mana. Sai Allah ya ce mai gaba Alaramma.
بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا
Me suka ce?
قالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ma wannan ayar a sanya mana ita amana, sai Allah ya kai mu goyon fassara ta in Allah ya amince. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.